Har yanzu dai muna Najeriya, inda rundunar 'yan sandan ƙasar ta kama wata amarya mai shekara 17 kwanaki kaɗan da ɗaura aurenta bisa zargin kashe angonta ta hanyar zuba masa guba a abinci a garin Gauza na yankin ƙaramar hukumar Jahun a jihar Jigawa. 'Yan sandan sun ce za su gudanar da cikakken bincike, ko da ke bayanan da aka fara samu sun nuna aukuwar lamarin da baya rasa nasaba da auren dole da ake zargin an yi wa amaryar. SP Lawan Shi'isu Adam, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan Najeriya a jihar Jigawa ne, ya yi ƙarin bayani a hirarsa da Abdullahi Bello Diginza.
Wacce ta aikata ita wannan laifi an riga 'yan sanda sun kama ta. To kaga yanzu abin da za mu yi shine fara bincike a lokacin da aka ce an gama zaman makoki. In ya so kuma tunda wanda ya abin yana hannu, kaga shi kana bincikarsa, kana samun fact daga wajensa. Idan kuma an gama zaman makoki, sai a je a biyo waɗanda suke 'yan uwa, ahali da witness, da ma kuma sauran bincike da za a ci gaba da yi na ɓangaren lafiya. Tunda kaga abu ne ya haɗa da cewa an saka guba a cikin abinci, to kaga akwai buƙatar shi ma binciken za a kai ga likitoci.
Ko za ka yi mana ƙarin bayani kan yadda wani al'amari ya faru?
Kamar yadda labarin ya zo mana ta bakin baturen 'yan sanda da ke Jahun, ya ce ita wannan amarya ana zarginta da saka wa mijinta shinkafar ɓera. Amarya 'yar shekara 17 ce, shi kuma mijin shekararsa 25. To ana zargin ta aiki wata yarinya 'yar shekara 10 ta siyo mata shinkafar ɓera. Bacin ta siyo mata shinkafar ɓera shine ta saka a cikin abincinsa na rana. So bacin ya ci abincin, nan take ya shiga halin ɗimaucewa duba da wannan gubar da take cikin abincin kamar yadda ake zargi. To kuma har ta kai ga an garzaya da shi asibiti, tun irin misali ɗan ƙaramin asibiti har ta kai kuma an zo ga babban asibiti. So a nan babban asibitin ne likita ya tabbatar da rasuwarsa, kuma ake zargin cewa wannan guba ce da ita wannan amarya ta sa masa.
Daga bayanan farko da kuka samu daga wajen wadda ake zargi, kun samu wani labarin saɓani tsakaninta da angon nata ne?
Ɗan binciken da muka yi, ba zancen saɓani tsakanin su ma'auratan. Kawai dai abin da take gaya mana shine na cewa kamar an iyayenta sun takura mata akan cewa sai ta aure shi, ita kuma ba ta son sa. To tunda abin ya fi ƙarfinta, har riga an takura har sai da aka yi auren, to ta dinga neman abin da za ta yi ta ga sun rabu. To shi ta ɗauki wannan hanyar ta ganin ta gama da shi ga baki ɗaya, ko ta sa masa wannan shinkafa ta ɓera, yadda idan ya ci za a ce ya mutu. To kaga shi kenan aure ya ƙare. Kuma shi irin wani idan ya faru, bincike ne wanda ya fi ƙarfin a yi shi a division, dole za a kawo shi CID.
Kamar ita kaɗai ake zargi da aikata wannan laifi, ko ana zargin akwai hannun wani ma a ciki?
A yanzu dai ita muke zargi, sai dai kuma in a lokacin da ake bincike aka ga akwai kuma hannun wani a ciki, to kaga daga nan kuma sai a gayyace shi shi ma.
SP Lawan Shi'isu Adam kenan, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan Najeriya a jihar Jigawa. To yanzu ƙarfe 7 ne saura minti 13 a jihar Jigawan da ke Najeriya, haka lokacin yake a Damagaram ta jamhuriyar Nijar. Shi da saura minti 13 kenan a birnin London. Aisha Sharif Babba ke gabatar muku da shirin safe daga nan sashen Hausa na BBC.
Na ga lokaci na tafiya, akwai sadda za a kai ga in baka yi wani abu ba ka makara, domin komai na da lokaci. Saboda haka mutane na kuma na ɗauko su na kawo su a cikin ADC da niyyar cewa zan samu abokan tafiya mu tashi mu gina jam'iyya tare, ashe babu. Saboda haka na kwashe su na mai da su PDP, jam'iyyar mu ta asali. Wannan ne za mu ƙoƙari mu gina ta insha Allah, gwargwadon abin da hali ya kayar, mu ga yadda Allah zai da al'amarin.
Amma wani zai mamakin yadda kabar wannan jam'iyya ta ADC da wasu ke yi wa kallon sabuwar amarya, kuma wadda za ta iya watakila wani tagomashi a zaɓen 2027, kuma a maimakon watakila wasu na tururuwa zuwa jam'iyya mai mulki ta APC, kai kuma sai ka koma jam'iyyar PDP. Wani zai mamakin haka.
Watan haka ya kamata a ce ADC ta zama sabon amarya abin sha'awa. To a kash abin ba haka yake ba. Ganin kitse ake wa rogo. Su waɗanda suke shugabannin ADC, ajanda su daban, ainihin bukatun kuma jam'iyya daban. Duk jihohin nan yau babu jihar da ke da ADC ta kamar matsaye ka ce ga shugabanci na musamman na wanda an ka saba da shi, babu, sai fada da kame-kame. A nan Sokoto ni kaɗai ke gina ADC nan, babu wani wanda ya zo ya yi dama da ita balle ya kawo taimako. To sannan kuma in an koma Abuja Za ga hannayen wasu mutane da yawa a cikin ADC ta hanyar gurɓata ta ko kuma ƙin ta zama a layin da ya kamata masu gina ta zama su suke yin abin da ya kamata su yi na shugabanci.
Amma ita ma jam'iyyar PDP, jam'iyyar ka ta asali, ita ma tana da irin waɗannan rikice-rikicen, kuma ana zargin cewa akwai masu ɓata daga cikin jam'iyyar.
Ƙwarai kuwa, sosai kuwa, musamman wanda suka amfana da ita. A wanda suka amfana da su suka yi mata illa. Sai dai abin baƙin ciki ga adawar Najeriya a yau shine jam'iyyar PDP da yake ita ce jam'iyya wadda aka saba da ita ta kuma ko jam'iyya ɗaukaka wajen gidan demokuraɗiyya a Najeriya. Tana da rikici waɗanda 'ya'yanta ne sun ɗauke da sun kai ta kotu suna son su ƙarshen ta. Ita ma ADC da jiya nan ta aka haife ta ana ƙoƙarin a bata nono ta tashi ta rayu. Ita ma wasu 'ya'yan jam'iyyar sun ɗauke ta sun kai ta kotu, kuma kowa zai iya cutuwa da abin da ke kotu da aka yi shi, ko PDP ko ADC. Daga dai ina fatan ainihin ɓangarorin shari'a su ƙoƙari su ga su kare martabar ƙasa ta hanyar barin cewa demokuraɗiyyar nan ba ta yiwuwa sai in akwai zaɓi, sannan kuma akwai adawa. Inda duk aka yi ta ba zaɓi ba adawa, to mulkin soja ake yi.
To amma da yake ka amsa cewa ita ma jam'iyyar ta PDP tana fama da rikici, kana da wani ƙwarin gwiwa cewa jam'iyyar PDP za ta iya taɓuka wani abin a zo a gani a zaɓen shekara ta 2027 a nan jihar Sokoto misali, da har ka koma cikinta?
Na farko dai Allah bai yi musharaka da kowane ɗan adam da sanin ilimin gobe ba, amma kai ɗan adam an ce ka bi sababba saboda Allah ya gina komai akan sababi. Abin da ke cikin jam'iyyun nan duka matsaloli ne waɗanda yake nan gaba suna iya a magance su.
Sanata Abubakar Umar Gada kenan, tsohon ɗan majalisar dattawan Najeriya kana kuma jigon adawa a jihar Sokoton Najeriya. To har yanzu dai muna Najeriya, inda rundunar 'yan sandan ƙasar ta kama wata amarya mai shekara 17 kwanaki kaɗan da ɗaura aurenta bisa zargin kashe angonta ta hanyar zuba masa guba a abinci a garin Gauza na yankin ƙaramar hukumar Jahun a jihar Jigawa. 'Yan sandan sun ce za su gudanar da cikakken bincike, ko da ke bayanan da aka fara samu sun nuna aukuwar lamarin da baya rasa nasaba da auren dole da ake zargin an yi wa amaryar. SP Lawan Shi'isu Adam, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan Najeriya a jihar Jigawa ne, ya yi ƙarin bayani a hirarsa da Abdullahi Bello Diginza.
Wacce ta aikata ita wannan laifi an riga 'yan sanda sun kama ta. To kaga yanzu abin da za mu yi shine fara bincike a lokacin da aka ce an gama zaman makoki, in ya so kuma tunda wanda ya abin yana hannu, kaga shi kana bincikarsa kana samun fact daga wajensa. Idan kuma an gama zaman makoki sai a je a biyo waɗanda suke 'yan uwa, ahali da witness, da ma kuma sauran bincike da za a ci gaba da yi na ɓangaren lafiya, tunda kaga abu ne ya haɗa da cewa an saka guba a cikin abinci, to kaga akwai buƙatar shi ma binciken za a kai ga likitoci.
Ko za ka yi mana ƙarin bayani kan yadda wani al'amari ya faru?
Kamar yadda labarin ya zo mana ta bakin baturen 'yan sanda da ke Jahun, ya ce ita wannan amarya ana zarginta da saka wa mijinta shinkafar ɓera. Amarya 'yar shekara 17 ce, shi kuma mijin shekararsa 25. To ana zargin ta aiki wata yarinya 'yar shekara 10 ta siyo mata shinkafar ɓera. Bacin ta siyo mata shinkafar ɓera shine ta saka a cikin abincinsa na rana. So bacin ya ci abincin nan take ya shiga halin ɗimaucewa duba da wannan gubar da take cikin abincin kamar yadda ake zargi. To kuma har ta kai ga an garzaya da shi asibiti, tun irin misali ɗan ƙaramin asibiti har ta kai ga kuma an zo ga babban asibiti. So a nan babban asibitin ne likita ya tabbatar da rasuwarsa, kuma ake zargin cewa wannan guba ce da ita wannan amarya ta sa masa.
Daga bayanan farko da kuka samu daga wajen wadda ake zargi, kun samu wani labarin saɓani tsakaninta da angon nata ne?
Ɗan binciken da muka yi ba zancen saɓani tsakanin su ma'auratan. Kawai dai abin da take gaya mana shine na cewa kamar an iyayenta sun takura mata akan cewa sai ta aure shi, ita kuma ba ta son sa. To tunda abin ya fi ƙarfinta har riga an takura har sai da aka yi auren, to ta dinga neman abin da za ta yi ta ga sun rabu. To shi ta ɗauki wannan hanyar ta ganin ta gama da shi ga baki ɗaya, ko ta sa masa wannan shinkafa ta ɓera yanda idan ya ci za a ce ya mutu. To kaga shi kenan aure ya ƙare. Kuma shi irin wannan idan ya faru bincike ne wanda ya fi ƙarfin a yi shi a division, dole za a kawo shi CID.
Kamar ita kaɗai ake zargi da aikata wannan laifi ko ana zargin akwai hannun wani ma a ciki?
A yanzu dai ita muke zargi, sai dai kuma in a lokacin da ake bincike Aka ga akwai kuma hannun wani a ciki, to ga daga nan kuma sai a gayyace shi shi ma.
SP Lawan Shi'isu Adam kenan, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan Najeriya a jihar Jigawa. To yanzu ƙarfe 7 ne saura minti 13 a jihar Jigawan da ke Najeriya, haka lokacin yake a Damagaram ta jamhuriyar Nijar. Shi da saura minti 13 kenan a birnin London. Aisha Sharif Babba ke gabatar muku da shirin safe daga nan sashen Hausa na BBC.